Bidul wujuhi, kamar da muka karanta wannan hadisi cewa idan aka zo ɗaukar ran mumini, mala'iku suna saukowa daga sama masu fararen fuskoki, ka anna wujuhahum shamsu, kai ka ce fuskar su rana ce. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, tare da su kwai likafani daga likafanan aljanna. Wa hanudun min hanudil janna, da turaren hanud, nau'i ne na turare wanda galiba ake sawa gawa, daga hanud na aljanna. Fatakhruju ruhuhu kama tasilu qatratu min fi siqa'i fa ya'khuzuha malakul mauti alayhi salam. Sai ran mumini ta fita irin yadda ɗigon ruwa ke fitowa daga bakin salka, mana cikin sauƙi, sai mala'ikan mutuwa ya ɗauki wannan rai. Fa'iza akhaza lam yad'uha fi yadihi ɗarfata ainin hatta ya akhuzuha. Yana zaro ta, ba su barinta a hannunsa ko da ƙiftawa ido, face sun karɓe ta. Fayaj'alunaha fi zalikal kafani, sai su sa ran a cikin wannan likafani da suka to da shi. Wa fi zalikal hanudi, su shafa mata wannan turare. Na datsa hadisi saboda tsayinsa, ina son in cire iya buƙata ta. Sai ce fa yastaftihuna lahu, in ji Bara'u, wai Annabi shi ya faɗi wannan. Sai a nemi a buɗe wa ran sama in aka tafi da shi. An koma kisar Isra'i da Miraji, za a kwankwasa saman an je da rai. Wannan sammai koyaushe za a rufe su? Dan dai ban ga sakan ɗin da ba rai ba. To yaushe aka rufe su har ake kwankwasa? Wasu ya je a kwankwasa. Fa yuftahu lahum fa yushayyi'u min kulli sama'in muqarrib wa ila sama'i allati taliha hatta tawi bihi ila sama'i sabi'a. Sai a kwankwasa, sai a buɗe, sai a wuce da shi, sai a tarar da yan tare muqarraban cikinta, ulaikal muqarrabun, sai su mata tare, sai kuma su raka ran, sai an je saman da take ƙarshen, take saman su. Waɗancan sai su karɓa, sai waɗannan su dawo. Haka za a ta rakiya, waɗancan su ba waɗancan, har a je sama ta bakwai ana rakiyar rai. Fa yaqulu azza wa jalla, wai haka a je gun da Ubangiji yake. Sai Allah subhanahu wataala ce uktubu abdi fi illina, zuwa faɗinsa da uktubu abdi fi illina wa aiduhu ila al-ardi. Sai Allah ya ba da umarnin a rubuta sunan wannan bawa a cikin illiyin, kitabun marqum yashhadu al muqarrabun, kamar da Allah ya bayani. Wa iduhu ila al-ard, kuma da ran ƙasa. Fa inni minha khalaqtuhum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Adda iktibasi, daga nan na fidda su, ciki zan mai da su, kuma zan sake raya su daga cikin ta wani karon. Fatu adu ruhuhu fi jasadi, sai a mayar da ransa cikin jikinsa. Fa yatihi malakani fa yujlisani fa yaqulani lahu, sai mala'iku guda biyu su zo in aka mai da rai, sai su tashe shi zaune, sai su ce masa man rabbuka. To wannan mahallin da Ibnu Alƙayyim ya kula da bai goye wannan hadisi kan wancan ba, shi da kansa yanzu kuma ya rushe ɗayan hadisan nan biyu, ba za su haɗu su inganta su biyu ba. Domin me? Mahallin shahidi min hadha sardi hadisul Bara'i sarihun bi kaunin ruhi za fara aljasad la yabqa la'zatan fil ard. Wannan siyakin da muka karanto, duk wanda ya saurara ya gani, ya ji ƙarara ƙarara abin da Bara'u ya ce, Annabi ya ce ana karɓar rai, ko shi mala'ikan mutuwan ba sa ban masa shi ɗarfata ainin. Haka hadisin ya ce, ɗarfata, ba su barinsa a hannunsa ko da gwargwadon kifta ido, za su yi wuf su karɓi ran. Sannan su naɗa ran nan da likafanin da suka zo da shi daga aljanna, sannan su shafe shi da turare da suka zo da shi daga aljanna, sannan su me su tumanya sama. Haka hadisin Bara'u ya ce. Su mala'iku ila jasadi, mun ba hadisin za mu gani zuwa ƙarshe an faɗa ran nan ba zai dawo ba hatta yudfana fil qabr inda ma yahduru al malakan li su'al al abd, sai sadda bawa ya shiga kabari, waɗanda suka tafi da su kuma za su dawo masa da shi. An da shi ne dan a sa masa shi ya tashi ya amsa tambaya. Haka hadisin Bara'u ya faɗa ƙarara. Ya jama'a, to ta yaya Ibn Hajar, ba Ibn Hajar ba, Ibn Qayyim zai haɗa mana tsakanin hadisin Bara'u da na Abu Huraira?
Hadisin Abu Hurairah sarihun bi baqa'ir ruhi fil ard, shi kuma yana faɗa mana lallai rai a ƙar zai wanzu, babu tun tafiya sama. Da tabbata ran nan yana nan fa a nan gun. Yace ana gama ana naɗe shi likafani, sai ran ya karɗaɗa tsakanin likafanin da gaibi mutum. Ya za a haɗa wannan a gu ɗaya ga a je a kai su kabari? Wannan ya ce daga sama ake tawa a kai shi cikin kabari, ba ta inda za su haɗu. Ba wannan ne karatu na ba, illa dai ga yauna ce, dan ina ta son ja hankalin jama'a. Iya tufka da warwaran nan kaɗai ta isa mu gane al'amarin nan ba daga ma'asumi ba ne, al'amarin nan ba wahayi ba ne daga Allah, tatsuniyoyi ne na wasu suka tsara. Da haka wancan ce kaza, wancan a kankin kansu sun mance su ta karo. Wannan ce annabi ya ce kaza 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 kaza, magana ba za ta karɓu ba, ba za ta hankaltu ba, ba za ta haɗu da ta ɗan uwanta ba. Shi ma ce annabi ya ce, duk isnadi ya inganta. Ya jama'a, law kana min inda ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah ya tsarkake wahayinsa da shari'arsa daga tifka da warwara. Wala ajaba min hadha, mafi ban mamaki daga wannan tifka da warwara ta hadisin da Ibn Qayyim ya kawo tsakanin na Abu Hurairah da na Bara ibn Azib, ma akhrajahu imamul muhaddisin, hadisin da limamin malaman hadisi a cikin Asahul Kutubil Musannafa ya ruwaita, shi yafi waɗannan ban mamaki. Shine Kitabul Jana'iz, babu hamlin rijal jinazata dunan nisa. In an duba wannan babi da yake maganar maza su suke ɗaukan jana'iza ba mata ba, ma'ana gawa maza ke ɗaukar ta. Hadisi na 314 ya maimaita shi a babu ƙaulil mayyiti wa huwa alal janazati qaddimuni, shine hadisi na 1416. Ya maimaita shi babu kalamil mayyiti alal janazati. To idan muka duba maga yana cewa haddasana Qutaybatu haddasana Laysu an Sa'ad ibn Abi Sa'id an abihi annahu sami'a Aba Sa'id al-Khudri yaqulu, ya ji Abu Sa'id al-Khudri yana faɗa, wato Sa'adu dan Abu Sa'id ya ji babansa Abu Sa'id yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wudi'atil jinaza, idan aka aje gawar mamaci, fa tamala rijalu ala anaqihim, mazaje suka ɗauke ta a dokin wuyansu, wato yana nufin mahallin shadi rijalu da aka ce, fa in kanat salihatan, in ga wannan tagarce, qala sai ta ce qaddimuni qaddimuni, wa in kanat ghayra salihatin qalat ya waila aina tadhhabuna biha. In ta garce ta dinga cewa kuyi maza ku kai ni, kuyi maza ku kai ni. In ba ta Garba ce ce kai co kai co, ina za ku kai ni, ina za ku kai ni. Yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan, kowa na jin wannan magana da take, ku kai ni, ku kai ni, ku kai ni. Dabbobi, kwari, tsuntsaye, garuka da kowa yana ji. A kurkura da ta ɗauke shi tana ji, makaran ma tana ji, su masu rakiyar ne ba sa ji. Wannan ina mamakin irin wannan al'amari. Su me hikimar su ji? Ba shari'a kansu, su babu magana imani ko rashin imani a haƙƙinsu. Dan su shi su samu kyakkyawan makoma. Wa ya kamata ya ji wannan? Masu raka shi. Ba wata hikima a wannan magana ya zama kowa ya ji banda wanda shi za ta amfana. To ala ayi halle kowa yana ji banda mutum. Walau sami al insanu la sa'iqa, da mutum ko ya ji zai suma. Ya ajaban, aina yakunu ruhu? Jama'a ku kalli wannan riwaya, wai a ina rai yake na mamaci? Ahuwa fi sama'i ma'al mala'ika kama fi hadisi bara, hadisil bara. Shin wai ran nan sama yake tafiya kamar da Bara'u ya ce a nasa hadisin? An fil ardi bayna jussati wal kafani kama yaqulu hadisu Abi Hurairah? Ko yana tsakanin gawa da likafani yadda hadisin Abu Hurairah nuna? Am dakhilu jasadil mayyit al mutakallim wa huwa ala anaqir rijali mahmulan kama yaqulu hadisi Abi Sa'id? Ko a cikin jikin mamaci yake? Dan yanzu wannan magana, wannan hadisi ma ya nuna ya koma, tunda yanzu gashi har sun mu magana yake da ya san ina magana, ku maza ai kaza, ai maza ai da yi akai rai ya koma jikinsa. Ba magana ina wancan za a damai da rai dan ai tattauna da shi. Ga tun ana kan makara yana ta maganganu ana tafi. Nagari yana magana yana ce ai maza, na banza yana ce kan ku tafi da ni ku. To me magana dawowa kuma aka wai shin ya jama'a me gaskiyar maganar nan?
Kowa ce annabi ya ce, duk an inganta. Yanzu wannan a Bukhari take, in an ɗauko gana tafi tana ta maganganu. To ina batun rai ya tafi, ba zai ka dawo ba sai a kabari dan a samu damar ya yi magana, a tambaye shi ya yi magana. Buhari kuma ya rawaito nan tun ana tafi yana ta maganarsa. Ya ilahi, ya jama'a, hunaka ma huwa ajabu min kulli haza, wani abu da yafi wannan duka ban mamaki. Wazalika annahum qad rawaw bi asahil asanidi indahum kama sara bi zalika al-hakim, sun ruwaito da mafi ingancin asanidu yadda hakimu ya faɗa wa faqa Zahabi, Zahabi ya tabbatar da haka. Talhis na 3 shafi 359. Arna Udu ya ga abin shan fartun ya isa, wai shi zai zamananci ya dan samu ya rage ƙarfin hadisin, amma bai iya ba. Cikin takhrijin da yau Musnad na 17,225 ya ce isnaduhu hasanun, hadisi ne hasani, wanda hadisi hasani a gunsu yusta'malu hatta fil ahkam wa fil aqaid, amma dai ba hasani ba ne a ka'idarsu, domin Hamzatu Zain 17,163 ya ce isnaduhu sahihun. Dabara ce ta rage hadisin ƙarfi saboda mai karon da yake ciki, ba ta kai kamata a yi ba. Ma haka za ya sa'adu turadul iblu rijalu ayyammatun wa aqiluhu wa ibn Khalidin siqatun sabtun mashhurun. Ahmad Zain ya ce rijalul sahih, rijalul isnadi sihahun siqatun a'immatun. Yace aqilu shine Ibn Khalid, sabtun ne, siqatun ne, mashhur. Sannan jero asma'a man rawahu min muhaddisina, wani ya rawaito wani wani wani. Annan nabi Aisha umrahu. Wannan hadisi da zan kawo shi ma mun karanta, bita nake dan samun damar shirya ta rigaɗa da zan ɗora karatu. Shine annabi iya rayuwarsa ya ƙare rayuwa wa huwa la ya'lamu an kalamil mauta shay'an, bai da wata masaniya game da cewa mamata na magana. Hatta tafaddala alayhi yahudiyyun wa allamahu, sai da wani ba Yahudi ya zo taimaka ya sanar da annabi. A wannan riwaya allamahu zalika kuma qubailal wafati bi amin aw amain, kafin rasuwa da wata ɗaya da shekara ɗaya ko shekara 2, sannan annabi ya samu wannan ilimin. Ya lil ar, wannan ya isa abin kunya, wannan ya isa abin takaici jama'a. Musulmi su dinga rubuta wannan kan annabinsu. Kun ga Shehu Usmanu ya gaskata, ya ce mimman min allazina tahawwadu, a dinga karɓar maganganun da suka Yahuda masu rigan musulmi. Yan gashi yanzu ba Yahudi yake koyar da annabi, annabin da ake wahayi, amma ba Yahudi ya fi shi sanin labaran gaibu. Maimakon ya shiryar da ba Yahudi, gun Yahudi yake jin abin da har a ƙarshen rayuwarsa bai sani ba. Magana Shehu Dan Fodiyo ta fito, min allazina tahawwadu, Yahudin da suke cikin mu suke yaƙar musulunci da rigar musulunci, suna taya Yahudun waje faɗa da addinin musulunci. Wai ba Yahudi ya zo koya annabi ya sanar da shi, hasba ma naqalahu Zuhri. Wa ya ruwaito wannan? Zuhri Ibn Shihab shi ya ruwaito fi hadisin tafarrada bi riwayatihi huwa an sahabiyin tafarrada bi ma'rifatihi huwa, ismuhu Abu Anmula ko Abu Namla. Abu Namla suna wata abin da suna cewa Abu Anmula. Jama'a, wannan hadisi ƙazami wanda ya rushe annabta, mutum ɗaya ne ya rawace shi, amma a gunsu mutum ɗaya nan za a iya canja, za a iya goge Alƙur'ani da maganarsa. Na'am, amma goge ɗin, domin shi ne wanda muka same shi da laifin canjawa Alƙur'ani gun sauka ta sauyu. Duk duniya ke kogon hira, kogon hira ba a yi ba ko da wasu. Shi muka samu da laifin canja aya da ta sura farko da wata wadda ya ga dama ta canju. Mun same shi da al'amura da yawa. Shi wannan mutum ɗayan shi ya ce annabi Sayyidina Ali ya tafi neman auren yar Abu Lahab, yar Abu Jahil. Annabi ya hau mimbari ya masa tofin Allah tsini. Shi kadai ya ruwaici magana, shi kadai. Irin waɗannan ruwaye ruwaice nasa shi kadai da suka rushe musulunci suna da yawa. Shi kadai ya ruwaito maganan nan daga wani sahabi mai suna shi kuma Abu Namla. Ku samun shi a lissafi. Mun samu ƙarin muhtalaƙai, bugen da babu mutum mutumi.
Sahabban mutum mutumi, to ku sa mun Abu Namla al-Ansari. Zuhuri kaɗai ya san Abu Namla. Wai Abu Namla sunansa Ammaru ɗan Mu'azu ɗan Zurara al-Ansari. Ya halarci Badar tare da babansa, kuma ya je Uhudu da duk yaƙe-yaƙen da aka yi bayan Uhudu, amma ba a taɓa jinsa ba, ba a taɓa saninsa ba. Zuhuri kaɗai ya san shi, duk yaƙe-yaƙe da shi aka. Tun da je Badar ma mai magana, ai Badar ne na farko, ya zama duk yaƙin da aka yi da shi, amma ba a taɓa jinsa ba, ba inda sunansa ya taɓa gilmawa sai a bakin Zuhuri. Ya mutu hilafar Abdulmalik ɗan Marwan. Kun ji masu ƙirƙirar mutanen? To kun ji wanda ya ƙirƙiri Abu Namla, Abdulmalik. Duk wanda kuka ji sunansa ya fito a irin wannan kucin da ce ku sa wannan ya cankaci, cikin ikon Allah za ku ta kama ga wanda ya ƙirƙiri shi na dan ya ba da saƙon da za mu karanta. Yana ba da wannan saƙon, shi ma ya ɓata daga drama, ba ka kuma jin sunansa. Daga wannan saƙon da zai jefa shakku kan annabtan ma'aiki, ya ɓata daga cikin wasa. Abu Namla, Ammaru ɗan Mu'azu ɗan Zurara ta Al'ansari, wa ya san shi? Zuhuri. Wai har a yaƙin har an kashe masa ‘'ya'ya biyu, Abdullahi da Muhammadu. Kun ga sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu ɗan Abdullahi, in ka haɗa sunayen Abdullahi da Muhammadu, ga Muhammadu ɗan Abdullahi. Amma waye san wannan duka? Zuhuri shi kaɗai. Duk yaƙe-yaƙe da shi aka yi, sunansa bai taɓa gilmawa a bakin wani ba sai Zuhuri. Da har aka yi yaƙe-yaƙen har aka ƙare, annabi ya koma ga Allah ba a haife shi ba. Har annabi ya koma ga Allah ba a haife shi ba. Yanzu shi yake faɗar wani sahabi da ba wanda ya san shi sai shi. To ya jama'a, ga irin musibar da ake ta faɗa, an ɗora mutane kan gadar zari. Yanzu Abu Namla za ku ji tsit, za su je ta taɓa kwamfuta tatar tatar tatar, ba na ba za ta gaya maka illa wannan da na faɗa ma. Ga saƙon da aka samar da shi don ya iyar. Jama'a, saƙon Abu Namla shi ne yana nan cikin Musnad na Ahmad ibn Hanbali. Ya ce haddasa na Hajjaj da tafai da yawa, na ɗauko ɗaya saboda lokaci, wanda wannan yawan yana ruɗan mutum. Wani ya rawaito, sun ruwaito da yawa. Hajjaju ya mana hadisi, ya ce akhbarna Laysu ibn Sa'ad qala haddathani Uqail an ibn Shihab an ibn Abi Namla anna Aba Namla al-Ansari akhbarahu. Abu Namla ya bashi labari, baina huwa jalisun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sha Abu Namla yana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ja'a rajulun yahudi, sai wani ba yahudi, wani mutum ba yahudi ya zo gurin manzon Allah. Qala al-yahudi, fa qala, sai ce ya Muhammad, hal tatakallamu hadhihi al-janaza? Ya kama sunan annabi, ya kai wani, shin ga wannan tana magana? Kenan kamar wata gawa ce a je a gun. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allahu a'lam. Annabi ce Allah ne masani, ni ban sani tana ba ta ni ban. Qala al-yahudi, sai ba yahudi ya ce ana ushidu annaha ko ashhadu annaha tatakallamu, ni na tabbata maka tana magana, kai baka sani ba, ni na sani tana magana. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce idza haddasa kuma ahlul kitabi alaihi salatu wasallam, idan ahlul kitabi suka muku hadisi, wala tusaddiquhum wala tukazzibuhum, kan ku gaskata kan ku karyata su, wa qulu amanna billahi wa kutubihi wa rusulihi. Ga abin da za ku ce, sun ce muku za ku ce amanna billahi wa kutubihi wa rusulihi. Fa in kana haqqan lam tukazzibuhum wa in kana batilan lam tusaddiquhum ko lam takzibuhum. In ya zama abin da suka faɗa gaskiya ne, ba ku ƙaryata ba. In ya zama ƙarya ne, ba ku gaskata ba. In ya zama ƙarya ne, bai zama kun gaskata ƙarya ba. In kuma ya zama gaskiya ne, bai zama kun ƙaryata gaskiya ba. Fambunzu zalika, to fa daga wannan lokaci sai aka ji annabi na cewa janaza gawa na magana. Shine wancan hadisi na cikin Bukhari. In an ɗauko ta tana cewa kaza kaza, abun ba Yahudi ya ji, ba Jibrilu ba Mika'ilu.
Ba Yahude shi ya wannan wahayi. Muhammadu, ka san wannan tana magana? Ban sani bai ce tana yi. Shikenan sai aka je na cewa gawa na magana. Jama'a, duk wanda ya kalli wannan ko ba a faɗa ba ya san haka ake nufi. Rushe annabtan ma'aiki shaci faɗi ce kawai daga hira da wani, irin yadda aka ta ba Yahudi yadda ta ce ana azaba kabari, shikenan ce ana azaba kabari, ana azaba kabari. Abu ya girmama ya zama abin da ya zama a musulunci. Haka ita ma magana gawa, ba Yahudi ne su ka kwasan wannan yana magana, ce a'a ban san, ce to tana yi. Shikenan sai din gawa na magana, amma ga abin da take faɗa. To sai dai ga abin da take faɗa shine ba a san ba, ba Yahudan ne da ya gaya mai, ko sannan Jibrilu ya zo ya taimaka ya sanar da shi, ko kuwa a shi ya kirkira. Hikimar dai jefa shakku kan ma'aiki shine kullum karatun da nake wa jama'a. Zai kai magana ce suka ruwato addini, wannan addini aka ruwato ma cewa Yahudawa ne suke koya annabi, majahulai da ba a san ma waye ba, da wasu gyatuman tsofaffi masu dukau da niƙau da masu bara. Wata riwayar haka ta ce da kau da niƙau take a gidan annabi, ita ta koya Aisha ana azaba kabari. Aka kaure da rigima, annabi ya fito, rigima mai ake cewa ana azaba a kabari, sai ce a ba a ya fice. Can kuma ya daɗe sai da ce anai. Wata riwaya ta ce sai da aka yi daɗe aka yi kwanuka, Aisha ko kin san an wahayi azaba kabarin nan gaske ne ana yi? Ya ilahi, duk wanda yadda wannan addinin sa ne gaskiya yau kansa adalci, ya cuci kansa. Ya zama wannan shine addinin da Allah ya koyar shi dan ya shafi addinai. Wallazi arsala rasulahu bil dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli. Gama garin mabiyan annabawan da aka shaide su sun canja addinin su, sun fi aikin Allah sanin Allah, sun fi shi sanin shari'a, sun fi sanin akamu. Yana ciran labaran gaibu gunsu, ina maganar wahayi ta rushe ba ita. Shine saƙon da haka Abu Namla an kirkire shi don ya sa mana shakku kan wahayi, ba wahayi ake annabi, kame kame ki. Da haka daga nan ya bata, kirkirarre ne. Ba wannan ne mahallin shahidi ba. Mahallin shahidi ciki shine lokacin taqaddama fi darsi min durus hayati, a darasi na farko cikin alhayat ba'd al-maut na koro karatu wanda ina fatan a dinga samun lokaci ana bita. Duk sanda nake faɗin nan ma'anarsa a koma a yi bita al'amuran nan. Shi fa al'amarin nan addini ne, addini ba wasa ba ne. Kusan daga yadda za ku karɓi addinin, kusan da duk aka ce da matsala kai taka tsantsan. In kai wasarere ka ɗau komai ba komai, to sadda ka tafi ba za ka dawo ba. Za ka iya nadamar ina ma da ita, kuma nadamar nan masu da ce na cewa ƙiya ce daga baya ta kan kasance. Jama'a, iza ta'ammala al-fa'inu, idan mai hankali ya kula bi hadhihi riwaya, zahara lahu anna hadisan bi riwayat, zahara lahu anna hadisal bara'i manhulun. In aka tsaya aka itibari za ku gane wannan riwaya wadda muka karanta yanzu ta Abu Namla ko kuwa hadisin Bara'u ibn Azib manhulun min hadisi Aisha, daga hadisin can na Bayahudiya da ta shiga ta ce da Nana Aisha ana azaba kabari, daga nan aka kirkira hadisin Bara'u. Hadisin Abu Sa'id manhulun min hadisil Bara. Ba lokaci da na tsaya fitar muku yadda muƙarana da itibari ta tabbata mun hadisin Abu Sa'id daga na Bara'u aka kirkire shi. Hadisin Abu Namla manhulun min hadisi Abi Sa'id, shi kuma daga na Abu Sa'id aka kirkiri na Abu Namlatal Ansari, sahabin biki da ko samuwa bai da ita kwata-kwata. Irin Abdurrahman dan Hassana ne ba a yi ba, irin Abu Dujana ne babu, irin Ummu Subayya ne. Wannan duk kagaggun sahabbai ne dan su ba da wani saƙo kawai su bata. Abu Dujana a kishiyanci tutar Khaibar da shi da takobin Uhudu, ya ba da wannan saƙo ya bata. Ummu Subayya a nasabta annabi baɗala da lalata, ko alwala sai mai mace kusa da shi yake alwala. Ta ba da wannan dauri ta ɓata, sai kuma inda tan ya je gida kwaɗayi ta yi mai taushe, tura hannu ciki da zafi, hannu ya sa liɓi, ya dinga la nasbir ala bardi la nasbir ala harrin, ta ɓata. Yau ga Abu Namla, shi ma ƙirƙirarre ne, ba a yi shi ba dan ya ida wannan saƙon. Ta ce annabi fa ka makame kawai ya yi a duniya, daga labaru da jita-jita Da maganganun ahli kitabi yake cira abubuwan da yake ɗora jama'a. Shine saƙon Abu Namla. To kamar rufin albasa suka dinga cire shi, wani kan wani, wani kan wani. Wa majmu'u hazil hadis idza thabatat takunu nubuwatu in haddat an asasiha. Jama'in hadisan nan suka inganta, annabta annabi ta ruguji, wal iyazu billah. Wa ma zalika lam yara al-Albani. Abin mamaki, malaman hadisi duk ba ina idan su, ina hankalin su? Tufkan nan da warwara bata isa ta ganar da ku ƙaryata Allah cikin abin da yake faɗa. Ma yandiku anil hawa in wa illa wahyun yuhe. Ina suka kaita? In har ya faɗa, Allah ne mai wahayi. Yau ga riwaya ta inganta cewa a Yahuda ne suke gaya mai gaya jama'a, kuma don haka suka ƙirƙiri cewa za a iya shafe Ƙur'ani da hadisi. Maƙaryata, hadisin duniya kakkaf bai isa ya shafe Ƙur'ani ba duka duka, ba ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, dunkule su gu guda, aya ɗaya, harafi ɗaya na Ƙur'ani ba su isa su canja shi ba. Ba mai canja Ƙur'ani sai Ƙur'ani. Kawo mun gu ɗaya da hadisi ya shafa Ƙur'ani. Daga kawo maganar shayarwa biyar, mun wuce ta wannan tuni, mun nike ta. Kawo mun wata shayarwa biyar, hamsin ma'lumatin yuharrimna. Daga kawo mun wannan. Ina son gu ɗaya da aka shafe Ƙur'ani da hadisi. Tatsuniya ce an ƙirƙiri wannan zancen don ba wannan soye-soyen ran da wannan makidar da kaidin da aka yi wa musulunci gindin zama. Jama'a, cikin Akamu Aljana'iz wa Bida'uha na Albani, wai wannan tatsuniyar ta hadisin Bara'u ta yake wa kirari jadirun bi an yufrada lahu musannafun mustaqil. Wannan hadisin ya cancanci ai masa talifi mai zaman kansa, ai mai talifi mai zaman kansa, talifi mai zaman kansa. Ta'ajjabtu gatal ijab bi sarih murad al-Albani bi hadha al-kalam, ذلك أنني لم أقف في شأن الموت ومراسيم الجنازة والقبر على أحد ألف تاليفا إلا وقد اتخذ هذا الحديث عموده الفقري. ناهيك في ذلك ما أردت في الدرس السادس من دروس الحياة بعد الموت. Wani talifi Albani yake so ai akan wannan hadisi na Bara'u bin Azib? A koma darasi na shida akan hadisin nan, tsakanin wanda ya mai talifi da wanda ya masa babi da wanda ya masa sharhi, na kawo sama da littafi 70, sama da 70. Amma haka yana ganin ba a ba hadisin haƙƙinsa ba. Ya kamata da jadirun bi an yi furar da lahu musannafin mustaqillun, kowa yana shi yayi shi. Kun bijirar da addinin ku ga hare-haren magauta da babu makamin da za mu iya kare kanmu. Ya jama'a, a nan nake cewa laita shi'iri mallazi yuriduhu al-Albani bi jadarati hadha al-hadisi bi mufradin yu'allafu bihi talifu mufradan, alaysa fi ma qamu bihi kifaya? Duk wancan abin da aka yi bai isa ba. Tsarkin hadisin nan ba wanda ya talifi. Kuna ganin Sha'arawi da shi alƙibla Mutawalli, wanda na ta muku bayani mai tsayi a cikin bayanin ma nake karatun azumi ya zo muka aji, muka koma Jawful Fara. Jawful Fara ta babbaki ta zama har yau ita ake. Allah kuma san da za a gama. Na'am, wasu mafiya zai litifata. Me nake nufi da wannan dogon karatu da na yau? Mina nake son zuwa? Huwa ibrazu ma qad adahu Suyudi lahu min al-ihtimami li darajati annahu afradat lahu talifan bismi Sardul Ahwal. Kansa al-Imam Suyudi a irin muhimmancin wannan hadisi na Bara'u ya masa talifi mustaqil. Da Albani yake cewa haƙƙin hadisin ai masa talifi mustaqil, akwai Sardul Ahwal na al-Imam Suyudi akan wannan hadisin ya shi. To kak amanta Dama cewa ne na ɗauko shakhsiyar da shi Usmanu ya misali da ita a mas'alar rayuwa, mutuwa, tashin kiyama. Hadisan nan ya ce gashi daga inda ya ciro: Al'arful Wardi bi Akhbar al-Mahdi da Al-Kashf fi Mujawazat Hazil Ummatil Alf, dukansu na al-Imam Suyudi. Ya ciro hadisan nan ya ce ni Usmanu Dan Fodiyo, tare da biyayya da ladabi gare su, ina kaddara haka dan na san da akwai ta'aransa, ya ce waɗannan hadisai ƙarya ne. Sun ci tun da ya ɗauko shakhsiyar Imam Suyudi, bari in ɗauko ta in saba wani misali da wani karatu da na yi muku. Akwai wata ya da ban fito da ita ba, da na batta sai mun je ƙarshen hadisin Bara'u in fito da ita, amma sai na ga yanzu karatun ya zo ya yi alaƙa da sharhantar magana da shi ɗan Fodiyo ya yi, da alaƙa da abin da nake son in ƙara muku a kai na muƙarana, don ku gane inda Shehu ɗan Fodiyo ya samu lokacin da ya bi irin hanyoyin da na bi tafasassa sai ta fitawa. Yanzu ya rushe wancan hadisi da waƙi'i ba da hujja ta ilimi ba, da kuma tarihi ba da hujja ta ilimi ba. Ya kai ga natijar da ya gamsu ya faɗa wa duniya, rubuta, ya yadda ai mai hisabi kanta, annabi bai faɗi wannan ba. To yanzu wannan hadisi da na koro zance kansa ne muku wannan shimfiɗa kai, yanzu na son fito muku ba a waƙi nake so in zance da harshen waƙi ko da harshen tarihi, da harshen shari'ar, da ƙa'idar ta musdalahu, da riwayar da Buharin ya ruwaito, da ‘yan uwansa da suka ruwaito waccan magana suka haɗu kai. Su Ibn Qayyim ke wannan cika bakin kan hadisin, su shi wannan Albani da yake cewa kamata a mai kaza a mai kaza, da Askalani da yake cewa huwa atammul hadisi ya kan, da malaman nan da na ka sama da 70, allama wane, imam wane, hafiz wane, siƙa wane, darraka fahama wane, duka na sa in ɗora yatsa cikin sakan ɗaya ko biyu ku ga hadisin ya ruguje. Sun san annabi bai faɗi shi ba. Shine abin tsoron, ba wani yanzu zan rusa shi ba. Daga nake cewa da ma cewa wa ya riga ka, in ce ani na faɗan wanda ya riga ni. Kuma ni hanyar da nake bi ta rushewar ma galiban su nake tambaya su rusa da kansu, kawai nuna mutane gun nake. Amma shi Shehu Usman cewa shi bai ma ga wanda ya riga shi ba, kuma ba haɗawa yayi ba, ba daga maganganun su ya ciro ba. Yanzu su da suka haɗu kan hadisin nan na Bara'u, annabi ya ce kaza kaza, wanda yau Kirista suke casa al'ummar musulmi a Azhar, a Kahira, ko in ce a duniya, tunda ana yin ne Allah wa mubasharatan, kowa yana gani, ana tsit kan wannan hadisi saboda gaɓoɓin rauni da suke ciki, tatsuniyoyi da suke ciki, tifka da rawar take ciki, saba waƙi da yake ciki, da raina hankali da saba masa. Yanzu zan fito muku ba daga tarihi ba ko daga waƙi'i, daga Bukhari. Ya san ba a yi hadisin nan ba, ya san annabi bai faɗi shi ba. Ba wani yanzu zan rusa shi ba, a kawai ni laifina zan nuna. Duk masu zagi na akan nuna nake, inda nan har yau ba a ce ƙarya nake ba. Wane ya san ba ya abin nan ba, kawai nake a duba gu kaza, a duba a gani, eh lalle ya san ba yi ba. Ita za mu yanzu. Da haka za ku ga yanzu hanyar da zan bin rushe wannan hadisin ta fita Maulana Shehu Usman fitowa. Ta Shehu Usman ta gama da Labir Rahmati yayi magana waƙi'i ne, bai kai a ce marwaicin hadisin ya san ba a yi shi ba. Ya yi magana ta ka'idar tarihi ne, bai kai ka nuna ga marwaicin nan ya san ba a yi bayar waita. Shi ne yanzu abin da ya sa na ɗauko na hadisin in yi shaida da shi sannan in ɗora. Na ɗauko kuma wannan matsala saboda Al-Imamu Suyuɗi ya mata talifi, Sardul Ahwal. Al-Imamu Suyuɗi bai isu da Sardul Ahwal da ya ba kan hadisin Bara ibn Azib, sai da ya waƙe shi da sunan Su'alul Malakai. A zamansa a Kano ya rubuta wannan manzuma mai suna Su'alul Malakain. Muna da ita a maktabar Amirul Jeshi in gara bata cinye ko beraye ba. Sadda malam yake shiga na duba ta kullum, ana kula da littafin, amma wataƙila ba mamaki ko gara ta taɓa shi. To sai dai wannan littafi da ina zaton ma rubutun Alimamu Suyuɗi ne, wani a yan uwa yake ce min a na almajirinsa ne.
Su mala ya ga musu bitta keke ba na rubutun, ba rubutun al-Imam Suyuti ba ne, ɗaya ne daga almajiransa, sunansa ya kwanta mun, a cikin malaman Kano ne wanda suka yi karatu gaban Suyuti, rubutun hannun ɗayansu ne. Ya subhanallah, Allah ya sa in tuna sunan saboda tarihi, wanda rubutun hannunsa ne gaban Shehu Suyuti ya kwafi littafin a malaman Kano, a kuma gidan Shatima nan, a nan aka rubuta su Allah malakai, ya waƙe wannan hadisi yau da girman sa yana son a haddace. Mahallu shahidi: tu'awadul arwahu fawran hatta yahya biha jusbanu qaumin mauta, ata biha za khabarun mufassalu wa laysa an ghairi itiqadin yus'alu, inna su'al malakaini man qubir haqqun wal imanu bihi fardun shuhir, tawatarat bihi al ahadithu allati qad balagat 70 inda al iddati, wa min ajibi ma taral aynani anna su'al al qabri bis suryani, abta bi hadha shaykhuna al Bulqini lam arahu li ghairihi bi aini, wa dammatul qabri wa laysa min ahad yaslamu minha ma ada bintu Asad Fadimatan wa man li ikhlasin talafi marad al maut kama qad tukira, wa yudga'u al mayyitu dagdatan tazul min hal hama'ilu kama qala rasul, zuwa ƙarshe. A gidan Shatima ya waƙa wannan dan a haddace, malamai duk suka yi haddata. Ya ƙarshen zan zo muku da hadisin ku gan shi ƙarara ba a yi ba, kuma shi Buhari ya san ba a yi ba. Yanzu abin da na ɗauko kenan, yadda Shehu Usman ya kore wancan da waƙi da tarihi, yanzu zan faɗa muku ta kan itibari, sun san wallahi annabi bai faɗi hadisin nan ba. Su marwaitan da suka rubuta na sama, ba ana nufin su Imamu Suyuti ba. Kamar da Shehu Dan Fodio ya ce Nu'aym bin Hammad Abdurrahman su ne fa ma'azura ne, ni ma haka nake faɗa. Ya ce ma'azura ne fi adami hukumihima bi budlani li anna zalika ghaibun fi zamanihima, wa amma ana faqad adraktu zalika zamana wa lam ara zuhur al-mahdi fa kamtu bi budlani zalika. Da haka kwabo da kwabo wannan kalmar ta Shehu Dan Fodio ita nake faɗa. Ina uzuri ga al-Imam Suyuti, kuma tare da a lokaci ɗaya ina bayyana da wannan hadisi ba gaskiya ba, ba a yi shi ba, ba a yi shi ba. Ina ga a gurguje in kawo in sardin dalili na, in nuna wa masu bi da bahisai da munsifai da masu neman gaskiya. Amma 'yan gaza gani wannan ba don su nake ba, da 'yan kiɗanki na jiyo, da 'yan ina sarki ya kwan, waɗannan duk ba ne don su. Ni ina yi ne don masu sauraron gaskiya, don neman gaskiya. A nan nake cewa liyakun fi ilmikum, kowa da kowa ya sani, anna hadis albara'i a ɗawila allazi sabaqa an saratuhu ma'a dulihi, hadisin Bara'u bin Azib nan da na kawo muku tare da tsayinsa cikin ad-darsul khamis, darasi na biyar, alhayatu ba'd al-maut. In kun koma dan ba halin a kawo shi saboda tsayinsa, so samu ne a kawo shi saboda a ba darasi haƙƙinsa cikakki, amma dai a koma darasi na biyar a ji shi. Wallazi takalabu alaihi wa malahu bil asma, wanda suka haɗu kai suka kururuta shi duniya duk ta ji. Zalika annani inda ma qumtu bi itibarihi, wato ma'ana baɗilun, baɗilun hadisi ne ɓatacce, ɓataccen hadisi ne, ba ai ba. Wazalika annani inda ma qumtu bi itibarihi wa jam'i turqihi hashasa li al-haqqu anna al-hadisa mukhtalaqun la asasa lahu min as-sihhati batatan. Garin itibari wanda ka'ida su ce su suka shir'anta itibar nan gunsu muka koyi shi, kuma alhamdulillah a hasken wannan hanyar da suka buɗe ake kaiwa ga wannan abubuwa na hasken da ake samu. Abinda na kai gare shi cewa hadisin nan kagaggen hadisi ne, ba ai ba. Za a zara rai, za a ɗauke shi, za a tafi sama, za a kwankwasa, za a yi kaza, za a dawo kabari, a yi kaza, a yi kaza, ba a yi ba. Summa badali shay'un ajani aksara ko ajani aksaru. A garin itibari sai na kuma samu wata hakika wadda ta ɗagan hankali, ta ɗumautar da ni mutuƙa da gaske. Da annabi ya ɗaga hannunsa ya ce me san ya tafi inda na je ya aje kafan da na ɗauke, gashi na bar muku, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima. Yayi a Gadir, Ya kuma maimaita ran da ya ce aka takarda. Ashe hadisin ya yi alaƙa da rigimar, shine allati aqsamu alaiha billahi jahda aymanihim, qadiyan nan dai wadda suka lashi takobi kai akan ta ake ta wannan. Na faɗa muku duk wannan maganganun ba ni nake mai da su ga wancan layi ba, bincike ne ke mai da abin. Duk rigingimin, duk cin amana, duk kaidin, duk sauyawar da ake addini, in na bi na bi na bi sai na ga abin ya alaƙa da gaba da Imamu Ali. Gashi zan fito da abin, ba ni nake mai da zancen ba, littattafan nasu su suke mai da ni. Ni kuma na lashe takobin abin da na gani zan faɗa. Yabanka aje shi kamar da sukanka ba na gudunsa, na Allah nake so. Ba abin nan in haka ne ɗauki shine ribarka. Jama'a, aqsamu jahda aymanihim an yadhallu fil ittijahil mu'akis li ha'ula'il athhar. Har abada kullum a ko ina sai sun yaƙi waɗannan da annabi ya ce ga suna bari amana. Li ulaika allazina awsa bihim an-nabiyyu ummatahu an yukhlifuhu fihim khairan. Ba wanda annabi yayi wasiya da sunansa ya ce a maye min a kansa da kyakkyawa, sai waɗannan rawuka guda huɗu. Fanzuru kaifa takhlifuni fihi ma, yana Muslim. Allah Allah fihim, ita ce ta gaske. Wa abau illa an yaf'alu bihim akasa zalika, suka lashi takobin su kuma akasin haka za su yi. Da je ga suna can, ya kama suna ya kira ɗaya ya ɗaga hannu, nan ya kira su ya lulluɓe da bargo, ya kuma faɗa ƙarara: fanzuru kaifa takhlifuni fihima. Wadhalika annani waqaftu ala ma rawahu. Ina bi ina bi sai na samo riwaya ta haƙiƙa ta Ali bin Abi Talib ce, muharrafa ita ce ta Bara'u. Su kuma sun lashe takobi kullum aikar da Ali shine zaman su lafiya. Riwaya ta gaskiya ta ya aka yi a makabarta, imami ya faɗi yadda aka yi da siga mai kyau, wadda ko ba dan nuna wadda annabi ya mai ba, ko ba dan rigayensa a addinin ba, a gabansa aka fara saukar da shi, a gabansa aka ɗaure gafaka, ko ba dan kasancewarsa tirkakau da annabi ya yadda shi ne mai buɗe duk inda ya gagara buɗewa, yake da yaumiyatu da wani bai da kamarsu, ko kaƙi ko kasu, ko ba duk dan waɗannan ba, dan kyan riwayarsa ita ya kamata su yi tarkizi kai, ita ya kamata malaman musulunci kan matsalar kabari, mutuwa da rayuwa su shahara. Da yau su Sharid ba su samu bakin magana ba kanmu. Program na da yana na kaddimuni da ba a yi ba, da an ɗau riwayar Imamu Ali. Sai ga riwaya lafiya irin yadda ta faru can kissar Annabi Musa da dutse ya gudu, kallazi na azau Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu. Sai ga riwaya tana cewa tsiraici Allah ya dutse ya mai akai kaza, imami ya kawo yadda akai lafiyayya suka yar. Na kawo muku faɗin Ibn Hajar, ya ce eh, duk da dai sahihi ne sinadin, amma ma fi sahihi aula, magana Bukhari ta fi cancanta. Ya ce a kaji ta Allah ɗauta Buhari. To ita ce a nan ita ma ta faru. Ya jama'a, an ruwato daga Imam Ali haƙiƙar maganan nan ya take, aka karwato canjajjiya kuma daga wani. Su kuma daurinsu shine kullum ya za a kas da Ali, saboda suna ganin shi Alin nan amma ce yana da gaske, ka faɗi gaskiyarsa shi an ci. Ni shi ne laifina, yadda abu ya zo nake faɗarsa. Har yau ba a same ni ba da laifin ƙirƙira ko ɓata wani, ba a same ni da wannan ba. A me yasa nake faɗar gaskiya? Ɗan Shi'a ne, ma'ana ina faɗar yadda abu yake, ba na sauya shi. To kullum abin da nake faɗa, ɗan Shi'a nan ce i Ahmad ɗan Hambali ne ɗora na a shi'ancin da Bukhari da Muslim da ƴan uwansu, dan a cikin littafansu nake fito da zancen nan. Yanzu ma ga wata shi'ar zan fito da ita. Shine hadisin nan kazami da ya hargitsa mana musulunci, malamai suke tarkizi suke ta kamba mashi, tatsuniya ce ba yi ba. Ya aka yi a Bukhari za mu je in ɗauko maka gun, kuma ya ruwato daga Ali. Yau Bukhari da kansa ne ya ruwato.
Ku gafarce ni ina ce Ali saboda su haka suke fi son a ce. To in faɗa dan su fi gane da wa nake. Ina ce imami ba dole su gane da Ali nake ba. Ina faɗa mai sunan da suka fi gane shi in an faɗa. Jama'a, mu duba Kitabul Jana'iz, babu mau'izatil muhaddis inda al-qabri wa qu'ud ashabihi hawlahu. Hadisi mai lamba 362 cikin Bukhari. Maga ce haddathana Usman qala haddathani Jurair an Mansur an Sa'id ibn Ubaida an Abi Abdurrahman an Ali radiyallahu anhu qala, Ali ya ce kunna fi janazatin fi Baqi'il Garqadi, mun kasance a wata janaza a Baqi'ul Garqadi, makabartar Baqi'a. Fa atana Nabi sallallahu alaihi wasallama faqa, hannunsa kwai kwagiri, za ku ga ya haɗe da hadisi sun haɗe, wa ma'ahu mikhsaratun, fana kasa sai sun kui da kai, faj'ala yankutu bi mikhsaratihi, sai dinga karta wannan kwagirin nasa. Sun makala sai ce ma minkum min ahad, cikin ku babu mutum ɗaya, ma min nafsin manfusa, babu wata rai mai numfashi, illa kutiba makanuha fil jannati wan nar, face an rubuta mata mazauni biyu, ɗaya a wuta ɗaya a aljanna. Wa illa qad kutibat shaqiyya aw sa'ida, kuma an rubuta imma marabauciya ce ko matsiyaciya ce. Duk wata rai tana da wannan. Faƙala rajulun ya Rasulallah, sai wani mutum ya ce ya Rasulallah, afala nattakilu ala kitabina wa nada'ul amal, to ba ma dogara ba da wannan rubutun mu ƙyale batun aiki. Fa man kana min ahli sa'ada fasa yasiru ila amali ahli sa'ada, wa amma man kana min ahli shaqawa fa sayasiru ila amali ahli shaqawa. Wanda yake kowa aiki abin da aka rubuta yayi aiki kansa, mu daina wahala aiki. Kala sai annabi ya ce amma Ahlus sa'ada fayuyassaruna li amali sa'ada, mutanen arziki ana huwace musu aikin arziki. In ka ga kana aikin arziki an rubuta ka ne mutumin arziki a diwaninka. Wa malu shaqawa fayuyassaru lahum amalu fayuyassaruna li amali shaqawa, sai a huwace musu aikin tsiyasi ta yi. Da haka in ka kana aikin tsiya an rubuta ka cikin matsiyata ne. Sun makara sai karanta fa amma mana adi wata ki wasaddaqa bil husni fasa nuyassiruhu lil yusri. Wannan shine hadisin da Bukhari ya kawo. Iya abin da ya faru kenan a makabarta jama'a. Iya abin da aka yi riwaya ga ta daga waɗanda aka yi da su. Wannan ƙazanta duk ba ita. A ce kaza za a yi kaza, har da ku nemi azaba tsari daga azabar kabari, ku duk ba wannan. Mala'iku za su sauko da alkafani, za a naɗe shi, za a sama da shi, za a duk babu. Ku kalla za ku gani. Ayyuhal mu'minun, ya ku mu'mine, hadha huwa kullu ma jara fil maqbarati sajisal awjasi. Kun ji iya abin da ya faru. Da an karɓa addini daga gun wannan bawa da annabi ya ce a karɓa gunsa, an taƙaita kan wannan, magauta za su samu yau bakin magana kanmu. Shi ne faɗa dama, in kuka bar su kwa afka. Gashi nan da aka ƙi karɓa, aka ƙi yadda aka tafi, yanzu an karɓa gun wanda ya gashi ya jefa mu a matsala. In tatrukuhum gasa fil baghi amrukum wa uksifa shamsul haqqi wal masa kawkab wala lan tadillu in tamassaktumu bihim ila yawma talqauni ladal hawdi andub. Wannan shi yasa nace laysa li la likitab, laysa li famali hasbun bil kitabi siwa idza udifa ilayhi al-alu. Da an karɓa gunsu lahina tushtabu, da ba a shiga matsala. Magana annabi ta taso ko bata taso ba? Ga sunan kurki shi yanzu gashi da ya ruwaito lafiya ya iyar da sako, aka ƙi karɓa ka tafi can, gashi an jefa musiba. To a ƙarshen zance, tajannabal Bukhari itibab hadisul Bara. Ku kula da wani abu. Me yasa na ce muku sun san ba ai ba? Me yasa na ce muku sun san hadisin Bara'u ba ai ba? Ga dalili. Ku tafi 369 cikin Bukhari, 4699 cikin Bukhari.
Dan ku ga yaya yayi wa hadisin Bara'u, wanda shi wannan na Imami yana 362, na Bara'u yana 369. Kenan me a tsakaninsu? Hadisi shida ko bakwai, bambancin hadisi bakwai. To da Bukhari ya zo kawo hadisin Bara'u bayan hadisi bakwai daga na Imami, sai ya datse duk wata hikaya da ta kama da hadisin da yake na Imami, sai ya mai da hadisin Bara'u gaya, ya zama ba ta inda za ka gane ta kan dai wannan riwayar tasa cewa nan hadisin na Bara'u shine wancan na Imami. A duba za a gani. Sai ce haddasana Hafsu bin Umar, haddasana Shu'ba, an Alqama ibn Marsad, an Sa'ad ibn Ubaida, an al-Bara ibn Azib, an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: idza uq'ida al-mu'minu fi qabrihi utiya thumma shahada an la ilaha illa Allah, shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, fadhalika qawluhu yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Khalas, ya datsa duk wani abu da yayi kama da hadisin Imami da zai ganar da kai wannan kirkirarre ne, ga na gaskiya can. Sai daddatse hadisin ya zantar da shi a kundimi. To kuma riwayoyin can da suka haɗu kan ingancinsu, kaga hadisin ana haɗa shi da waɗancan abubuwan da Buhari ya cire a nan, ya koma wancan na Imami, shi ne nan aka yi mai wannan ƙare-ƙare. To tabbacin Buhari ya san wannan ƙarya ne, daddatse shi da ya yi, ya gyaggyara shi don kar a gano karansa da wancan na sama. Wannan hujja ce ta farko take tabbata mana ya san wannan na biyun ƙarya ne, takan daddatse shi da dan ya daidaita shi da can. Gazi ɗariƙa kallasal Bukhari ribqatal udul, daga nan aka kuɓutar da kulluhum udul, dan an fito da riwacin da wannan ɗayan su ƙarya yake. Dan ko hikaya kowace ta nuna ita ce dai a ranar nan jana'izar ce ita ke, amma labarin kowanne daban, na Imami daban, na Bara'u daban. Dan su zama kullum udulun, aka daddatsa wannan, aka daidaita wancan da wannan. A koma za a ga haka. Hasu ta jannaba wannan ke.